Masauraro, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na rana, zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya, a cikin rahotannin da muke tafa da su za ku ji cewa batun cefano shugaba Bola Ahmad Tinubu jirgin ruwa na alfarma da siyawa mai ɗakinsa motoci na ji da faɗa na ci gaba da tada ƙura a Najeriya.
Talakawan Najeriya ba abin da ke damuwa su yanzu illa maganar abinci da maganar magani. Mutum saboda ₦2,000 zai kasance rayuwar shi ta kasance babu ita.
Can a jamhuriyar Nijar ko gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta zargi Faransa da haɗa baki da wasu 'yan ƙasa wajen yaɗa kalaman kyama da na ƙabilanci ta hanyar shafukan sada zumunta.
An kama mutum kusan 40, mun kai su gidan yari. A kasarin su duk mai ne suke wanda muka samu.
Sai ku kasance tare da mu don jin ƙarin bayani. Jam'iyyar NNPP mai mulkin ƙasar Ghana na shirye-shiryen zaɓen fitar da gwani a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar masu neman sahalewarta domin shiga takarar shugabancin ƙasa. Akwai mu da shirye-shirye masu ƙayatarwa idan kun kasance tare da mu, to amma kafin nan ga Muhammad Abdulkarim da labaran duniya tukuna.
DW labarun duniya.
Harin ta'addanci ya hallaka mutane a Pakistan tare da jikkata wasu da dama. Gobara ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 30 a wata cibiyar gyaran halin ƙasar Iran. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya janyo tsaiko ga ziyarar da Sarki Charles na Birtaniya ke yi a Kenya. Hukumomi a ƙasar Pakistan sun ce wani bam da aka ɗana a kusa da motar 'yan sanda a arewacin ƙasar ya hallaka fararen hula biyar da kuma jikkata wasu 21. Wani jami'in gwamnatin ƙasar, Zafar Islam, ya ce an tayar da bam ɗin ne a yankin Dera Ismail Khan da ke birnin Khyber Pakhtunkhwa kusa da iyakar Pakistan da Afghanistan, wanda ke fama da har-haren ta'addanci a 'yan watannin nan. Daga cikin waɗanda suka jikkata har da wani ƙaramin yaro mai shekaru 7 da kuma 'yan sanda guda takwas. Kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar agajin ƙasar ta Rescue 1122, Bilal Faiz, ya tabbatar wa manema labarai. Har yanzu dai babu wata ƙungiya da ta yi ikirarin kai harin. Hukumomi a ƙasar Iran sun tabbatar da mutuwar mutane 32 bayan tashin gobara yau Juma'a a wata cibiyar gyaran hali ta masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a arewacin ƙasar, mai nisan kilomita 200 da Tehran, babban birnin ƙasar, inda kuma aka garzaya asibiti da wasu 16 da suka jikkata. Wato gidan talabijin ɗin ƙasar ya rawaito cibiyar tana da iyaka, wato tana iya ɗaukar mutane 40. To sai dai babu tabbacin adadin mutanen da ke aiki a gidan lokacin da gobara ta tashi da safiyar yau Juma'a. Da na dai babban jojin ƙasar Ghulam Hussein Mohseni Ejei ya ba da umarnin tsananta bincike don gano musabbabin tashin gobarar, kasancewar ba kasafai ake samun rahoton tashin gobara a ƙasar ba. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a babban birnin ƙasar Kenya ya janyo tsaiko ga wato lokacin da Sarki Charles na Birtaniya da mai ɗakinsa Sarauniya Camilla ke karkare ziyarar aiki a ƙasar. Bayan da ya ziyarci wata cibiyar adana kayan tarihi ta Fort Jesus mai shekaru 400 a Mombasa da ke ƙarƙashin kulawar hukumar kula da ilimi da tarihi da kuma kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO. Daga nan ne Sarki Charles ya ziyarci masallacin Mandhry mai daɗaɗɗen tarihi da kuma majami'ar Memorial, inda ya gana da jagororin addinai. Dama dai hukumar kula da bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa ƙasashen gabashin Afirka za su fuskanci saukar ruwan sama fiye da yadda aka saba gani daga watan Oktoba zuwa Disamba sakamakon ɗumamar da koguna suka yi. Kuna sauraron labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar lafiyar yankin zirin Gaza da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce adadin Falasɗinawa wanda har-haren Isra'ila suka hallaka ya kai 9,227, da suka da ƙananan yara 3,826 da kuma mata 2,405. A gefe guda kuma babban jami'in hukumar lafiya ta duniya WHO a ƙasar Masar, Ahmad Almandari, ya shaida DW cewa ta nuska nisa wajen karɓar marasa lafiya 15,000 daga Gaza don ba su kulawar gaggawa. Tun a ranar 7 ga watan Oktoban jiya ne dai sabon rikicin Isra'ila da Falasɗinawa ya sake barkewa bayan da ƙungiyar Hamas ta harba rokoki zuwa Isra'ila, wanda ya hallaka Isra'ila 1,400, inda ita kuma take ci gaba da mayar da martani har zuwa wannan lokaci. To nan kuma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya gana da shugaba Xi Jinping na China ta bidiyo yau Juma'a, inda suka tattauna kan batun rikicin Gaza Da kuma halin da yankin ke ciki a yanzu, da kuma yadda za su samu haɗin kai da juna ta fannin harkokin tattalin arziki. Wannan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin Jamus ya fitar yau. Yana mai ƙarin bayanin cewa shugabannin biyu sun kuma tattauna kan yaƙin Rasha da Ukraine da ya shafe watanni 20 ana gwabza. Rundunar 'yan sandan Austria ta ce hatsarin wani ƙaramin jirgin sama a birnin Salzburg na ƙasar ya hallaka mutane huɗu bayan da ya taso daga ƙasar Croatia. Zuwa wannan lokaci dai babu cikakken bayanin musabbabin faruwar hatsarin. Amma dai tuni hukumomin ƙasar suka dukufa wajen binciken gano abin da ya haddasa shi, ciki har da binciken gawarwakin mamatan don gano su, in ji rundunar 'yan sandan ƙasar. A jiya Alhamis ne aka fuskanci iska mai ƙarfi a ƙasar Austria. To ƙarshen labaran kenan, Abdullahi Mamman Amadu, gare ka.
To a gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara ka karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka. Za mu duba muhimman batutuwan da suka ja hankalin jaridan a wannan mako mai karewa. Akwai shirin dandalin matasa da shirinmu na wasan kwaikwayo ta rediyo da ake kira Ji ka Karo. Kan daga bisani makarantu wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana domin tofa albarkacin bakin ku kan duk wasu abubuwan da ke ci muku tuwa ƙwarya a yankunan da kuke. Dama yanzu bari mu fara da turka-turkar siyasa a Najeriya. Batun sayin jirgin ruwa na alfarma wa shugaba Bola Ahmad Tinubu da cefano mai ɗakinsa motoci na ji da faɗa da gyara wasu gidaje na mataimakin shugaban ƙasa da na shugaban ƙasa a Lagos na ci gaba da tada ƙura a Najeriya. Majalisar Dokokin ƙasar ce dai ta yi fatali da ƙwarya-ƙwaryen sabon kasafin kuɗin ƙasar wanda a ciki aka yi batun saka waɗannan motoci da ma jirgin ruwa da gyara gidaje. Kana majalisar ta ba da hurumi na cewa za a yi amfani da kuɗaɗen da aka ƙudiri aniyar sakawa a cikin sabon kasafin kuɗin domin taimakawa ko dafawa ɗalibai. Daga birnin Abuja na tarayyar Najeriya ga wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Wannan kware-kware kasafin kuɗin na naira triliyan 2.17 na wannan shekarar wadda aka tsara shi, a cikinsa ne aka samar da naira biliyan 5 don sayawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu jirgin ruwa na alfarma, da wasu naira biliyan 7 don gyara gidajen gwamnati na shugaban ƙasar da mataimakinsa da ke Legas. Sannan akwai naira biliyan 1.5 domin sayawa ofishin uwar gidan shugaban ƙasar motoci. Keɓe waɗannan kuɗaɗe ya sanya fushi daga 'yan Najeriya. Nastura Ashiru Sharif shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin arewacin Najeriya.
Ƙasar take cikin hali irin wannan, bai kamata a ce ana yin kashe-kashen kuɗi wanda yake ba shi da amfani ba. Duk waɗannan abubuwan da aka saka a tashi shugaban ƙasa da iyalinsa kuskure ne wannan. Kuma yana nuna cewar shugabannin nan abin da yake tunaninsu kawai maganar walwalarsu da jin daɗinsu da more da holewarsu shine muhimmin abu a gabansu.
To sai dai an kai ruwa rana sosai a Majalisar Wakilan Najeriya, inda suka turje suka cire naira biliyan 5 da aka keɓe domin sayan jirgin ruwan na alfarma ga shugaban Najeriya, inda suka maida waɗannan kuɗaɗe asusun baiwa ɗaliban jami'o'i bashi da aka ƙirƙiro da shi. Imran Wadana shine shugaban rundunar talakawa ta Najeriya.
Mataki da 'yan majalisar tarayya suka ɗauka na cewa ba su yarda ba, suka yi watsi da maganar sayan wancan jirgin, muna tare da su, domin talakawan Najeriya ba abin da ke damuwarsu yanzu illa maganar abinci da maganar magani, wanda za ka iske mutum saboda naira 2,000 ko 3 ko 5 bai iya zuwa asibiti, ƙarshe haka ya kasance rayuwar shi ta kasance babu ita saboda dalilin bai da waɗannan kuɗin. Ya kamata 'yan majalisar tarayya su gane halin da Najeriya ta shiga ciki. Ko ba komi, majalisa ta takwas har yanzu muna yi musu addu'a da fatan alkhairi. Majalisa ta tara muna cewa Allah shi kyauta. To ba mu fatan a maimaita abin da aka maimaita na majalisa ta tara, a waye gari majalisa ta 10 haka ya kasance.
Tun dai Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ɗaukacin kasafin kuɗin a nata ɓangaren ba tare da cire ko sisin kwabo ba. Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawan, ya ce akwai dalilan da ya sanya su ɗaukan wannan mataki da suka hango, sanin cewa an samar da maƙudan kuɗaɗe domin rage raɗaɗi ga talakawan Najeriya.
Jirgin nan an riga an saya tun zamanin a gwamnatin Buhari. Ka riga ka sayi abu, ka biya part, an kawo. In baka biya ba, musamman ma abin da an siyo daga ƙasashen waje, To za ka ga interest da sauransu su ne muka duba a kan cewa gara a biya shi kawai. Sai motoci na ofishin matan shugaban kasa. Wannan abu ne wanda aka saba yi. Yanzu kuna ta ku 'yan jarida kuna sa ido akan irin wayannan abubuwa, ku janye hankalin talakawa akan abin da ya shafe su. Kuma gaskiya ni ba adalci nake gani ba. Don haka aka yi koka akan motocin da muka saya.
Fadar shugaban Najeriya dai ta mai da martani a sanarwar da mai taimakawa shugaban a fannin dabarun yada labaru Bayo Onanuga ya sanya wa hannu. Ya ce batun jirgin ruwan tun zamanin gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari aka yi cinikin, kuma ciniki ya fada. Wannan gwamnatin biya kawai ya rage mata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Abuja na tarayyar Najeriya sai kuma mu nufi birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta mulkin soja ta zargi Faransa da haɗa baki da wasu 'yan ƙasar wajen yaɗa kalaman kyama da na ƙabilanci ta hanyar shafukan sada zumunta da ma wasu kafafe na yaɗa labarai. Wannan kuwa da nufin tayar da fitina ko hargitsi a ƙasar tun bayan juyin mulki da kuma korar sojojin na Faransa daga ƙasar ta Nijar. Ministan shari'ar ƙasar ya sanar da cewa yanzu hakan sun kama gwamman mutane waɗanda aka kama da hannu dumu-dumu a cikin ɓarnar. Kana ana shirin gurfanar da su a gaban kuliya. Daga Yamai ga wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa ne wanda ministan cikin gida da na ma'aikatar shari'a da kuma babban magatakarrar ma'aikatar sadarwa ta ƙasa suka shirya, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta zargi ƙasar Faransa da yaɗa kalaman kyama da na ƙabilanci a ƙasar. Wannan kuwa da haɗin bakin waɗansu 'yan Nijar da nufin haddasa fitina a cikin ƙasar, kamar dai yadda ministan cikin gida na ƙasa Janar Muhammad Tumba ya bayyana. Ya ce waɗannan halaye wata babbar ƙasa ce ta ƙetare, ko kuma in ce kai tsaye Faransa, ke shirya su da nufin haddasa fitina a ƙasar nan, haɗin baki da waɗansu 'yan ƙasa maciya amana marasa kishin ƙasa. Mun san dama Faransa da 'yan koranta na cikin gida za su yi duk abin da za su iya domin ganin sun mayar da mu tsohon tsari wanda a cikinsa shugabanninmu ke kasancewa karnan farautar Faransa. Kuma yaɗa kalaman kyama da na ƙabilanci da suke yi na daga cikin siyasarsu da suka saba amfani da ita ta raba kan al'umma domin fin jin daɗin mulkarta. Daga nashi ɓangare, ministan shari'a na ƙasar Nijar, mai shari'a Aliyu Dauda, misali ya bayar na kalaman ƙabilanci da ya ce mahukuntan Faransa sun furta kan Nijar da kuma fitinar da irin waɗannan kalamai suka kusan tayarwa a ƙasar ta Nijar.
Kalamai ne wanda shugaban Faransa ya faɗi, kowa ya ji su, inda ya ce shugaban ƙasa hambararre cikin wata ƙaramar ƙabila yake, 'yan ƙabilar Larabawa na. Gani kuma kowa ya ga ɗan leƙen asirin su da ya faɗi. Ya ce yanzu da ba su Nijar sun samu daman shirya tarwatsar da wannan gwamnati ta wannan tahiya da muke ciki. Kuma bayan wannan magana da yi, kowa ya gani inda aka yi ta irin message na WhatsApp, inda mutane da suka tashi suka ce su 'yan kabilar shugaban ƙasa na, yanzu tunda an na musu walaƙaici su an ɗauke su kamar dabbobin zaɓe, yanzu su za su ɗauka bindigogi su yi yaƙi da Niger. Sun haɗi sun yi zage-zage, Allah dai da ikon shi ya sa ba su samu cikin 'yan uwan nasu wanda sun kama musu ba.
Ministan shari'a na ƙasar ta Nijar dai ya ce tuni suka yi nasarar kame wasu mutanen da dama da aka samu da hannu a aikata irin wannan laifuka, inda suke tsare da su kuma za su gurfanar da su a gaban kuliya a nan gaba.
Mutanen da aka tuhume su da wannan laifi da muka samu, an kama mutum kusan 40, mun kai su gidan yari. Kuma a kasarin su duk Yamai ne suke wanda muka samu. Mun samu wasu a Zinder, wasu a Agadez, wasu cikin jihar Tillaberi. To duk hukuncin da ya daidaita da laihinsu shi za su fuskanta.
Sai dai duk da wannan kashedi da gwamnatin Nijar ta yi kan matsalar yaɗa kalaman kyama da na ƙabilanci a cikin gida, lamarin na zama tamkar ana magani kai na ƙaba. Inda ko a wannan Juma'a irin waɗannan kalamai suka karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma dangane da batun zanga-zanga da waɗansu ƙungiyoyi suka shirya za su yi a ranar Lahadi mai zuwa da nufin neman sabbin mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Nijar su kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Issoufou. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ta labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Daga gobe sashen Hausa na DW zai fara bukukuwan cika shekaru 60 da kafuwa. Kafin mu fara gabatar da waɗannan bukukuwan, ga wannan sanarwa.
A kwana a tashi, sashen Hausa na DW ya cika shekaru 60 cif yana yada shirye-shirye. Ta rediyo da intanet muna tare da ku tsawon shekaru.
Ga tashar Deutsche Welle, Rediyon Jamus ta Yamma, kowace rana za mu riƙa baku labarun duniya, jawabin bayan labaru wato sharhi.
Za mu kawo muku muryoyin tsofaffin ma'aikatanmu da suka taka rawar gani a wannan ci gaba da muka samu. Farawa da shirinmu na ra'ayin malamai.
Jamhuriyar Tarayyar Jamus, muna kiran Hausawa na duniya duka.
Muna kawo muku labarai da shirye-shirye masu nagarta da nishaɗantarwa.
Kada ku bari a baku labari, ku kasance da mu ta rediyo da Facebook da YouTube da kuma Instagram.
Sashen Hausa na DW, kafar yada labarai sadidan tsawon shekaru.
To da fatan za ku kasance tare da mu a tsawon wannan mako domin jin shirye-shiryen da muka tanadar a albarkacin waɗannan wato wannan biki. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda jam'iyyar N wato NNPP mai mulki a ƙasar ta Ghana ke shirin kaɗa ƙuri'ar fidda gwani a tsakanin 'yan takarar jam'iyyar huɗu da ke buƙatar jam'iyyar ta sahale masu tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a baɗi. Daga birnin Akarar Ghana ga wakiliyarmu Ramatu Mahmud Abubakar Jawando.
Ƙasa da sa'o'i 24 jam'iyya mai mulki yanzu wato NPP ta shirya gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa cikin gaskiya da adalci. Za a gudanar da zaɓen ne a mazabu daban-daban na dukkan yankuna 16 na ƙasar. Wakilai 433 ne za su kaɗa kuri'a a babban ofishin jam'iyyar da ke a nan Accra. Yankin Ashanti kuwa wakilai kusan 35,000 ne za su kaɗa kuri'u, yayin da wakilai kusan 4,500 ne za su kada kuri'u a yankin Ahafo. Wakilai kusan 40,000 ne za su kada kuri'a a yankin Greater Accra. Volta yana da adadin wakilai kusan 12,000. Mutane huɗu da ke neman takarar shugabancin ƙasar sun hada da mataimakin shugaban ƙasa Dr. Mahamudu Bawumia, dan majalisa mai wakiltar Assin Central Kennedy Agyapong, tsohon dan majalisa mai wakiltar Mampong Francis Addai-Nimoh da tsohon ministan noma Dr. Owusu Akoto Afriyie. A halin yanzu hankali ya fi karkata tsakanin mutum biyu, wato mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia da ɗan majalisa mai wakiltar Assin ta Tsakiya wato Kennedy Agyapong. Ana dai ci gaba da zarge-zarge daga sansanin Kennedy Agyapong da kuma mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia, tare da zargin shi da bawa ɗan majalisa mai wakiltar Assin ta Tsakiya cin hanci don ya sauka daga takarar. Amma jama'a da dama dai sun musanta hakan, kamar yadda Alhaji Usman, wanda mamba ne na jam'iyyar, ya shaida min.
Na imani kamar maganar da shi wannan candidate ya faɗi ba gaske ba ne, ba daidai ba ne. Ya yi ma Ghanaians karya sosai. Ko Ghana da kanshi ma, gashi Ghana ya je IMF, Ghana na neman $3 billion. Sai ce kamar kamfin wani wanga candidate ya da $800 million da za a ba wani domin mai shi kare ya saya sassan da za a yi. Abba, ni wanga dai ba gaske ba ne.
Na dai garzaya kasuwar Katamanto, ɗaya daga cikin kasuwannin da jam'iyyar NPP ke da karbuwa sosai. Ga dai abin da wasu ke faɗa. Ta ce, ni dai jam'iyyar NPP ciki aka haife ni, kuma kowane ne ke da rabo zan amince da shi, amma wanda ya cancanci shi za a ba.
Dr. Mahmud
Ta ce, ni dai mai kada kuri'a ce a mazabar Ablekuma South, ko an ki ko an so ɓangaren Bawumia nike. Ta ce mutum duka ajizi ne kuma kowa na da rauni. Kawai shi dai Kennedy Agyapong baya ɗaukar batun banza. Kamata Bawumia ya jira domin akwai waɗanda ke gaba da shi. Da a ce zan kaɗa kuri'a, Kennedy Agyapong zan zaɓa. Kawo yanzu dai an kira taron gaggawa inda 'yan takarar huɗu aka shimfiɗa musu wasu ka'idoji, kamar yadda za ku ji daga bakin sakataren jam'iyyar Mr. Justin Kodua Frimpong.
In summary, what they signed to.
Ya ce daga cikin abubuwan da suka rattaba hannu dai su amince da sakamakon zaɓen, su samar da kwanciyar hankali da haɗin kai, duk wanda ya faɗi a zaɓen ba zai janye daga jam'iyyar ba.
Don't win, they will not resign from the party.
Allah shi ba mai rabo sa'a. Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa.
Accra, Ghana.
To muna ɗauke da cikakken rahoto kan yadda zaɓen zai kaya na fidda gwani a tsakanin 'yan takara a ƙasar ta Ghana a shirye-shiryenmu da ke tafi a ƙarshen wannan mako da ƙarfin Allah. Yanzu kuma barin haɗa ku da Usman Shehu Usman domin ya kawo mana sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Za mu fara jaridun Jamus ne da Die Tageszeitung, wacce ta ce Scholz yana son buɗe dama. Wato jaridar na matashiya ne kan ziyarar shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a yammacin Afirka. Jaridar ta ce ƙasar Jamus na son buɗe wa 'yan Najeriya masu neman aiki hanyar zuwa ƙasar ta Jamus bisa doka, yayin da kuma Jamus ke neman gwamnatin Najeriya ta ba da haɗin kai a kwaso 'yan Najeriya da suka shiga Jamus ta ɓarauniyar hanya. Da yake ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Abuja, shugaban gwamnatin Jamus ya bayyana buƙatar hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu, kuma ya taɓo batun 'yan gudun hijira. Yanzu haka dai a hukumance akwai 'yan Najeriya kimanin 14,000 waɗanda ke zama a Jamus suna neman mafakar siyasa. Daga cikinsu 12,500 waɗanda ke zama a Jamus ba su da takardu, wanda kuma ke zama babbar sarƙaƙiya a ƙoƙarin da ake yi na mayar da su Najeriya. Za mu ɗora da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung, wacce ita ma ta duba batun ziyarar shugaban ƙasar Jamus a gabacin Afirka, inda jaridar ta ce Steinmeier ya roƙi gafarar Tanzania. Shugaban ƙasar ta Jamus Frank Walter Steinmeier ya nemi gafara ne a lokacin da ya je ziyarar aiki a ƙasar Tanzania, inda ya ce ya zama wajibi Jamus ta nemi gafara saboda zaluncin da aka aikata a lokacin da Jamusawa ke mulkin mallaka, don haka ma dai kawai ya nemi uzurin Jamusawa na yanzu. Jaridar ta ci gaba da cewa Steinmeier ya ce, ina so da sunan shugaban tarayyar ƙasar Jamus na nemi gafara kan abin da Jamusawa ke cewa abu ne da magabata suka yi. Labarin jaridar mu ta gaba kusan iri ɗaya ne, inda jaridar Süddeutsche Zeitung ta duba ziyarar Sarki Charles na uku a ƙasar Kenya, wanda shi ma batun illar mulkin mallaka ya mamaye ziyararsa. Inda jaridar ta buɗe labari da cewa doguwar muhawara ta 'yan Mau-Mau, Sarkin Birtaniya Charles na uku ya yi bulaguro zuwa tsohuwar mulkin mallaka ta Kenya. Mutane da yawa a wurin suna mamaki ta yaya zai tinkari wannan batu, wato mummunar murƙushe tawayen Mau Mau a shekarun 1950, domin kuwa wannan shine karo na farko da yake ziyartar nahiyar Afirka a matsayinsa na sarkin Birtaniya mai cikakken iko. A wani labarin da jaridar Die Tageszeitung ta duba shine halin da ake ciki a ƙasar Sudan, tana mai cewa dakarun RSF sun ƙwace birane da dama daga hannun sojojin gwamnati. Jaridar ta ƙara da cewa daga cikin nasarar da RSF ta yi har da ƙwace birane da ke zama helkwatar larduna haɗe da wani yanki mai mahimmanci da ke da rijiyoyin mai a ƙasar.
A gaida Usman Shehu Usman da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka, wanda da shi ne muka kawo.